Babiyana ta bayyana dalilinta na yin live bidiyo da Waya America. Almajirai sun fara karɓan transfer. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, ko kuma in ce shugabar mata ta TikTok gaba ɗaya, wato Babiyana Queen of Update, ta bayyana dalilinta na yin live bidiyo da Waya America. Da farko dai ta fara da cewa ita dai ta shiga live bidiyon ne saboda ta ga yana yi wa wani yaro wasu tambayoyi wanda bai kamata ba, inda a tsarin addinin Musulunci wannan tambayoyi da yi wa wannan yaron bai kamata ba. Shine ita kuma Babiyana Queen of Update sai ta shiga, sai ta masa magana, ta ce dan Allah ya shigo da ita live video din. Shine sai ya ce zai shigo da ita, amma sai ya mata tambayoyi. Shine da ya mata tambayoyi sai ta samu ta masa wayo, ta ce ai tana son sa su magana ta WhatsApp. Daga nan shine ta samu ya sauka daga live video din da, amma baɗalar da yake yi Allah kaɗai ya sani. Sannan za ku ji cewa almajirai sun fara karɓan transfer bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Baba Sadiq, wanda aka fi sani da Awwal a cikin shirin Labarina, ya haɗu da wasu almajirai, inda almajiran nan da a lokacin da zai ba su kuɗi ya ce musu ba shi da cash, shine sai suka ce suna ansan transfer, inda ya ce bai taɓa sanin almajirai suna karɓan transfer ba sai yau. Sannan ya ƙara musu tambaya, to yanzu idan ya tura musu kuɗin, a ina za su ga kuɗin? Shine sai suka ce ai suna da wani oga, za su je su ansa a wajen. A take a wajen sai suka karanto masa account number. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na ce ma ban da kuɗi, ka ce min ana muku transfer. Kai yaushe ka buɗe account?
Jiya.
A can ka buɗe?
A can dai za mu gidanmu ne. Mai gidanmu.
Ok, sai ku a muku transfer. Sai shi yake ganin alert.
Eh.
Ok.
Nice.
Ka ce bankin First Bank ne?
Eh.
Yanzu kana da account number kai kenan.
Ai zai faɗa account number ne. Ni ai ya ƙure min lissafi ne yaron. Ba.
Me?
Almajiran yanzu fa sun yi upgrade fa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sun yi upgrade. Ba damuwa. Ina bankin nawa?
Yanzu dai mutum bai da cash, transfer ake muku.
Eh wallahi. Baka ji ba suna Awwal Awwal, wai sai can ya ce wai Awwal, na ce wai ban da cash, wai to transfer. Ka ce bankin First Bank ne?
Eh.
Okay, to me account number?
30.
Kutuwan.
30.
81.
81.
83.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update ta bayyana dalilin ta na yin live video da Waya America. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, sannan kuma shugabar mata ta TikTok gaba ɗaya, wato Babiyana Queen of Update. Da fari dai Babiyana ta fara da cewa dalilin da ya sa ta shiga live bidiyon Waya America shine ta ci karo ne da live bidiyon inda a lokacin da Waya America yake yi wa wani yaro wata banzar tambaya, ko kuma in ce wata shirman tambaya, inda ita kuma Babiyana ta ji abun nan shine so sa mata rai. Shine ta tambayi Waya America dan Allah ya taimaka ya sa ta a live bidiyo din. Shine sai ya ce zai sa ta, amma sai ya tambaye ta tambayoyi guda uku. Shine dai ta kai ta kawo ma ya sa ta a cikin live bidiyon. Shine ta masa wayo har ta ce tana son shi, za ta aure shi, sannan kuma ta ba shi number ta domin su yi magana ta WhatsApp. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na ga wani screen record da yake yawo yau da safe a kaina da Waya America. Ina shiga TikTok cikin dare, na tashi daga bacci wurin ƙarfe 2, sai kawai live ɗin shi sai ya zo min. Da ya zo min sai na tsaya ta sama, sai na ji yana tambayar wani yaro. Yana ce masa zai iya kwanciya da ƙanwarsa a gaban babansa a falon babansa. Sai na ji zuciya na ya sosu saboda iyaye ba abun wasa ba ne. Sai na shiga live ɗin, sai na ce ya ɗauko ni. Sai ya ce shi lallai ba zai banni na yi magana ba har sai na tsaya na saurare shi ya mun tambayoyi. Sai na ce to ba damu. Sai yake tambaya ta me yake faruwa, har na yi masa ihun kare because I was just catching cruise. Ni ban ɗauke shi serious ba saboda ni ba na ganin Waya America a mutum mai hankali, saboda duk mai hankali ba zai tsaya yana wannan shirman ba a rayuwarsa. Ai mu yanzu mun riga mun zama dattijan TikTok. In muka ga wani yana abin da ba shi da kyau, zaka iya shiga ka je ka gaya masa magana.
Sai ya ɗauko ni, da ya ɗauko ni shine yake tambayarsa, sai na kawar da wancan zancen, sai na ce ni ka bari in tambaye ka. Sai ya dakata min, na tambaye shi, na ce kaman kai ne a ce maka za ka iya kwanciya da uwarka a falon ubanka? Ya ce tabbas zai iya. Da na mai wannan tambayar na gane bai san darajar iyayensa ba, bai san darajar kansa ba, to me yasa zan tsaya ina ma magana da shi? Sai na ce to ina maka fatan alkhairi. Na ce ban ji daɗi ba da aka zane kan nan, amma dai ka riƙa kiyaye bakinka. Har nake mai barkwanci, nake cewa ni da nake cewa za a yi tuwo na mai na ni da kai zan aure ka, amma tukuicin aurenka shine zaka daina hawa live kana baɗala. Ya ce ya daina. Na ce to zo mu je WhatsApp mu waya. Ya sauka a live ɗin nan. Dama abin da nake so kenan, na yi nasara hana shi wannan abin a wannan lokacin. Kuma duk waɗanda suke live ɗin har suka riƙa shi min albarka, suka ya sauka daga live ɗin, bai hau live ɗin ba, ya je shi. Ba ma mu yi magana a WhatsApp ba, na kwanta na yi bacci. Sai da asuba da na tashi sai nake gaya min voice, ya ce yana yi na. Na ce na gode, sai nake masa magana, which na yi postin voice ɗin, kuma ya ce ya gode. A rayuwa in mutum yana yin abin da ba su da kyau, kai ba wai wayanka ba ne ko wani abu naka da Allah ya bai jarabce ka ba da haka, sai a haɗu a yi wa mutum addu'a. Yau ɗan gidan su wai America ne yake yi, gobe zai iya yiwuwa ɗan gidanku ne, jibi ɗan gidansu ne, haka haka rayuwa. Shikenan ba za mu zauna wai a arewa wai mu yi wa ɗan uwanmu wai ɗan arewa wai musulmi ba wai fatan alkhairi. Ɗan arewa shine enemy ɗin ɗan arewa. Yanzu har menene aka faɗa a nan da za a ringa rubuta caption ana min ƙazafi, ana min ƙaharu, ana ce min wai na ce ni yan lesbian ce? Ɗan lesbian dama yana zama bayi da ko sisi. Ai ɗan lesbian wallahi ya ba wa in dai kuɗi ne da abin duniya ya ba sa baya. Mu kwa nema muke yi da gumanmu muna shan wahala. Amma kuna da wani abu, wallahi kuna da wata ɗabi'a na munafurci da kafirci. Wallahi nan nan kun kafirta mutum da yake fasikai ne ku, sai ku juya wa mutum zance, sai ku kai shi wuta. Kai, kun yi asara wallahi, wallahi masu ɗabi'an nan kun yi asara. Wai American ma ya fi ku so 100,000. Ai ba haka Annabi ya ce ka yi wa mutum faɗa ba. In ka tashi ka ja shi gefe kai da shi, ka yi mai faɗa da kakkausan murya. Ni na haifi wai America da zan je in hau kan shi ina mai masifa? Dole in bi shi a hankali saboda ya tsaya ya saurare ni, ba wa'azi irin naku ba. Haba, wannan munafurci ne wallahi tallahi. Abin da ya sa na fito na yi bayanin nan saboda masoya na ba su ji daɗi ba. Shi maƙiyinka ko me za ka yi, ka yi shi ne don Allah. Na yi shi ne don Allah. Na yi shi ne saboda addini na ya gyaru, ba don wani ba. Wanda kuma ya gan shi a baibai ya je ya ta ɗaukansa a baibai, ni bai dame ni ba. Dama akwai mutumin arziki a arewa? Ai yanzu generation ɗin da yake tasowa a arewa akwai tarbiyya ne? A arewa ne kaɗai za ka zo ka yi abu, babba zai yi abu, yaro ɗan cikin shi ya tsaya ya zage shi, ya mai zagin tsaman nama. To ina tarbiyyar take? Allah dai ya kyauta.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Babiyana Queen of Update ta bayyana dalilinta na shiga live bidiyon waya America, inda a lokacin da wani screen recording yake ta yawo a TikTok da dai sauransu, inda ta bayyana ita fa ba komai ne yasa ta shiga ba saboda yana yi wa wani yaro banzan tambayoyi, inda har ta kai ta kawo ma dai ya ce ba zai sata ba, amma daga baya ya sata. Amma sai da ya sa mata sharaɗi na cewa zai mata tambayoyi guda uku, idan ta amsa sannan za ta shiga. Shi ne ta amsa sai ya sa ta, sannan ta masa wayo ta sauke shi daga live bidiyon. Ma ta kai ta kawo ma har ta ce tana son shi, za ta aure shi, sannan ta ba shi lambar wayanta na WhatsApp domin su yi magana ta WhatsApp. Sannan ta jawo mutane kunne wanda suke ta yama ɗiɗi da ita a TikTok da dai sauransu da su daina, saboda ba wai ita don wani abu ta yi wannan bidiyon ba, saboda ta gyara shi sannan kuma ya daina abin da yake yi. Sannan za ku ji cewa almajirai sun fara karɓan transfer bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Baba Sadiq, wanda aka fi sani da Auwal a cikin shirin Labarina, ya haɗu da wasu gogayen almajirai, inda a lokacin almajiran nan suka tambaye shi kuɗi, sai ya ce shi ba shi da cash amma sai dai transfer, inda a take a wajen almajiran nan suka ce suna da account domin idan zai sa musu suna da wanda za su je su ansa a wajen shi. A take a wajen nan almajiran nan suka goge masa hadda, domin kuwa sun ba shi account number nan ya tura musu kuɗin.
Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.